Darasin Rayuwa, shirin da ke tattauna muhimman hanyoyi na inganta rayuwa da kuma alaƙar zamantakewa, wanda Abdullahi Ashwar ke gabatarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da haɗuwa a cikin shiri mai taken Darasin Rayuwa. Kamar yadda muka saba, shirin Darasin Rayuwa shiri ne da ke kawo wasu darussa game da yadda mutum zai haɓaka kansa, ya gina rayuwarsa, da kuma sanin yadda zai yi mu'amala da sauran mutane cikin hanya da ta dace, da kuma yadda al'umma za su fuskanci gabansu domin su samo hanyoyin warware matsalolinsu da samun ci gaba. To alhamdulillah, muna cikin wani babban darasi mai taken yadda za ka zama mutumin kirki, wanda mun yi abubuwa da dama a ciki. To kuma yau insha Allahu za mu tafi kan wani maudu'i wanda shi ma a karan kanshi za mu iya kiran shi maudu'i mai cin gashin kansa, amma yana da alaƙa da maudu'in da aka yi, yadda za ka zama mutumin kirki. Taken maudu'inmu na yau shine yadda za ka gane munafiki kafin ya kai ga cutar da kai. Yadda za ka gane munafiki kafin ya kai ga cutar da kai. To kamar yadda muka yi jawabi a baya, mutanen kirki iri uku ne. Akwai wanda ya zama mutumin kirki saboda munafurci, akwai wanda ya zama mutumin kirki saboda kwaikwayon kwafe, akwai kuma wanda ya zama mutumin kirki saboda fahimta da gamsuwa da ganewa. To mun ce cikakken mutumin kirki a cikin shi ne na ukun nan. Na tsakiyar saboda kwaikwayon kwafe, mutumin kirki ne, ba shi da matsala, amma matsalarsa ita ce zai iya kwafo abin da ba daidai ba, tunda kawai kwafe yake, kuma komai zai iya sa ya sauya, tunda ba wai akan wani tushe mai ƙwari ya gina a ɗabi'ar tasa ba, ya gina ta ne akan kwafa. To kaga zai iya kwafar abin da ba shi da kyau idan wasu suka kawo masa ya kwafa, ma'ana dai ba shi da ƙwari. Wanda kuma yake saboda munafurci, daman kai tsaye wannan wata manufa ce a ransa, ba mutumin kirki ba ne, hasali ma sun fi hatsari, gwara wanda ya bayyana a fili ƙarar cewa shi mutumin banza ne. To mutane sukan yi alaƙa da mutane mabambanta, har ma ka ji an fara tunanin cewa ba a iya yarda da mutum, ai gari ba yarda, ai yanzu kai dai kawai ka ga mutum, da abubuwa makamantan wannan. To akwai waɗansu dabaru da ake bi domin a gane mutumin kirki, a tantance shin wani zai iya zama munafiki ko ɗan kwafe. To in mutum ya san alamomin nan zai iya ganewa, amma wannan shi ma ba zai yi aiki 100% ba, sai dai za mu iya buga ƙirji mu ce zai yi wa mutum aiki da aƙalla fiye da kaso 70 cikin 100. Ma'ana a mafi yawan lokuta za ka tarar hakan ne in dai za ka yi amfani da shi, amma ba za mu iya cewa tabbas yaƙini, wannan sani sai Ubangiji. To a cikin wannan kuma sannan kafin karanto su ka gane cewa alamomin suna da ɗan yawa wanda za mu lissafo a nan sun haura 10, amma ba wai daga kaga alama ɗaya a tare da mutum ba shikenan sai ka ce wannan ba cikakken mutumin kirki ba ne, munafiki ne ko wani abu makamancin wannan. Aƙalla sai kaga alamomi sun kai uku daga cikin waɗanda za mu faɗa sun taru akan mutum. Sannan su ma ya kasance ba wai kaga ya aikata kaza sau ɗaya ba sai ka karkare cewa kawai munafiki ne ko ba cikakken mutumin kirki ba ne. A'a, sai kaga abin yana yawan yi sannan ya zama. Dukkan mu za mu iya faɗa tarkon yin abubuwa da za mu lissafo a cikin alamomin nan a ɗan wasu lokuta saboda ajizanci na ɗan adam haka, amma ya zama na mutum yana yawan yi, kaga yayi ya ƙara ya ƙara, to wannan yana nufin abin ya zama ɗabi'arsa, kuma sai kaga alamomi sun kai uku zuwa sama a cikin waɗanda za mu lissafo. To kafin ɗauke su da bayani zan fara lissafo su dalla dalla kamar da suke jere, daga baya kuma sai mu ɗauki bayanin su ɗaya bayan ɗaya mu riƙa fasalce su. Alama ta farko aka ce yana yawan kawo labarin kushe wasu. Alama ta biyu aka ce yana yawan yabanka a gabanka kuma baya faɗa maka kuskurenka. Alama ta uku aka ce baya son yin tambaya kuma baya son a tambaye shi. Alama ta huɗu ita ce ayyukansa suna saɓawa da maganganunsa. Alama ta biyar, maganganunsa haddatattu ne. Alama ta shida, ba shi da ra'ayin kansa, ko me aka faɗa sai ya goya baya. Alama ta bakwai, maganganunsa suna saɓa wa juna. Alama ta takwas, yana da tarin abokai. Alama ta tara, yana da yawan zargi. Alama ta 10, baya nuna ɓacin rai ko da an ɓata masa. Alama ta 11, baya bayar da labarin wani kuskure da ya taɓa yi. Alama ta 12, yana da yawan tsantseni da tsauri. Waɗannan su ne alamomin da za mu yi jawabi a kansu dalla-dalla. Za mu fara jawabi a kan wasu a cikin wannan shirin, a shirye-shirye na gaba kuma za mu ci gaba da bin su ɗaya bayan ɗaya, muna fasalce su, muna bayani da dalilin da suka sa wanda yake aikata su ya zama Ba cikakken mutumin kirki ba, domin mutum ya fi gane me muke nufi. Sannan kuma mutum shi ma ya riƙa ƙoƙarin nutsuwa a karan kansa idan yana da ɗabi'a irin wannan ko yana karkata ga yiwuwar faɗa cikin irin wannan ɗabi'a, ya gane ba abu ne mai kyau ba, ya riƙa ƙoƙarin sassaita kansa domin ya zama cikakken mutumin kirki ingantacce. To kafin in ɗauki bayanin su dalla-dalla, zan so in yi wata ƴar shimfiɗa. Shine babban abin da zai sa ka iya tantance mutane wanda suke mutanen kirki shine kai ma ka zama mutumin kirkin nan ingantacce, zuciyarka ta tsarkaka. In dai baka yi haka ba, duk koya za ka gane alamomin nan ka fahimce su, ba za su yi ma aiki kamar kai in ka zama ba. Shi mutumin kirki tamkar maganaɗisi yake, yana kamo iya ƙarfe ne banda robobi da sauran abubuwa. To haka kai ma za ka kasance. Shi yasa Allah yake cewa al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithat wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat. Matan banza na mazan banza ne, su ma mazan banza na matan banza. Haka kuma matan kirki na mazajen kirki ne, kuma su ma mazajen kirki na matan kirki. To haka Allah ya tsarin sa. Idan mutum ya inganta ya zama mutumin kirki, mutanen kirki sun fi matsowa kusa da shi. Amma yayin da ka zaɓi ka zama mutumin banza ko tsaka-tsaki ko ka kasa cika, to za ka zama a dabarbace kake, ba ka ma san irin waɗanda za ka ke alaƙa da su ba. To an fi samun dama a cuce ka da sauran abubuwa makamanta waɗannan. To a karan kanka ka zama wannan zai fi ma sauƙin gane wane ne mutumin kirki cikakke da wanda ba cikakke ba, da wanda munafiki ne ko ɗan kwafe. To an kana bin alamomin sai ga sun fi ma aiki fiye da idan a karan kanka ka zama wanda ba mutumin kirki ba ne. Shi yasa wani abu guda wani zai iya cewa, to idan wani ya je ya ji alamomin nan kuma shi ya zo yana cutar mu da sufa, baya yiwuwa. Shine kai tsaye ba zai yi wani munafiki ya saurari waɗannan alamomin ya je ya riƙa aikata su saboda ya nuna cewa a lalle shi mutumin kirki ne ba, ba zai yi ba. In dai mutum har mutumin kirki ne a karan kansa, ka zo duk yanda ka nuna mai alamar, to yawan yin alama zai sa shi ma ya fita daga sahun munafurcin ya koma mutumin kirki. In dai har zai riƙa bin waɗannan alamomin ya riƙa kiyaye su, to zai wayi gari ya fita daga sahun munafiki ko ɗan kwafe, ya dawo cikakken mutumin kirkin. To ba zan tsawaita bayani ba, bari mu ɗauki a jawabi na farko. Aka ce yana yawan kawo labarin kushe wasu. To mutumin da yake yawan kawo labarin kushe wasu akwai baiki a cikin nagartarsa, saboda yawanci abu biyu yake nuna. Abu na farko, ya nuna bai fiye kallon alkhairi ba, ya fiye kallon sharri. Abu na biyu, ya nuna cewa tunda yana kawo labarin kushe wasu a gabanka, kaga kai ma zai ɗauki naka kenan ya je ya riƙa faɗa wasu. Kamar yadda yake kawo ma wane fa banza ne, wane fa shashasha ne, wane nan fa kaza yake yi, wane, kaga kenan ba shi da kallon alkhairi, sannan ba shi da rufe sirri. Haka kai ma zai ɗauki naka, komai ƙanƙanta ajizancin ka zai je ya riƙa kwaza a wasu. Baka ankara ba ga wasu mutane sun fara ma wasu kallo, kai kana jin daɗi yana kama labarin kushe wasu kana jin daɗi, to baka san me zai yi ma ba. To da fara kuma ɗabi'a ta kallon alkhairi, wannan ita ce siffa ta mutumin kirki. A komai ya kamata mutumin kirki ya fi hango alkhairinsa fiye da sharri. An taɓa yin wani gwaji, aka samu kofi, sai aka zuba ruwa ya cika shi iya rabi. Sai aka kira mutum biyu aka tambaye su, ɗayan ya ce kai, wannan kofin rabin shi ba ruwa, ɗayan ya ce wannan kofin rabin shi cike yake da ruwa. To kaga wanda ya ce wannan kofin rabin shi cike yake da ruwa shine positive, shine mutum mai kallon alkhairi fiye da sharri. To wannan abin da ake nufi kenan. Mutane kowa yana da lam'arsa, kowa baya rasa ajizancinsa. Amma yayin da ka ce za ka fi kallon ajizancinsu, to ba za ka ga alkhairin nan nasu ba. To idan ya zama na kai kullum kawo labarin wasu kushe wasu kake, ka fi kallon sharri kenan. Kuma haka yana nuna ƙarin abu biyu. Na farko, baka da rufe sirri, ba mamaki mutanen nan ma sun amince ma, suna tunanin ba za ka je ka kwaza su ba, ka zo kana musu wannan. Sannan abu na biyu kuma yana nuna cewa kai baka damu da gyara kanka ba. Yawan mita akan kuskuren wasu yana nuna kai kenan ba za ka tsaya ka gyara naka ba. Kai ma ai kana da aibu, shi yasa ka ce laifi tudu ne, take naka kake ka hango na wasu. Ka kai kana da aibu sai kake take shi, sai kake yawan yaɗa na wasu. To haka yana nuna me? Yana nuna ba za ka samu lokacin tunani akan naka da gyara naka ba. To mutum da yake aikata wannan alama ce da take nuna ba cikakken mutumin kirki ba ne ba. Shi yasa a kake kafa kafa da irin waɗannan mutane, mutanen da za su ke yawan kawo ma kushe mutane. Shi yasa za ka ji akwai wasu in kaga sun haɗu ko abokai ko ƙawaye, musamman ma ƙawaye, an fi samu dai a cikin mata a cikin al'ummar irin wannan. Za ga an zauna sai a yi ta kawo cece kuce, ai wani, ai kun ga malamin nan, ai kaza yake, ai kin ga saurayin wance, ai kun ga wani, ai mutum, ai matan nan da take kaza, ai Sai ka ji dai zantuka in aka zauna ana hirar nan, kaso 70% na hirar duk zance ne da yake ba da labari da za a yi wa wasu dariya ko a aibata su ko a kushe su. Yana da kyau idan ana kawo labarin wasu ya zamana manufa biyu ce. In ana kawo labari na nuna wani aibin wasu, manufa biyu ce. In ma ya zamana saboda a kafa mutane hujja su ɗauki wani darasi da shi, wannan ya dace, ko kuma ya kasance an kawo ne saboda a musu addu'a ko a yi musu jaje ko a yi yunƙurin taimaka musu. A wane fa kaza ne matsalarsa kaza, to ya za a tare a mai nasiha? A'a, matsala kaza ce ta kuɗi yake buƙata, ya za a tara mai kuɗi? A'a, kaza ne, ya za a yi koda da addu'a ce mu taimaka mai Allah ya shirye shi. To wannan shine. Amma in dai ba haka ba, a riƙa kawo labarin wasu saboda a yi shewa, a yi dariya, a nuna an fi su, wannan yana nuna ɗabi'a ce mara kyau. Ala ayyi halin, wannan yana nuna mutum a cikin halayyarsa, nagarta halayyarsa, akwai baike. Allah ya kiyashe mu.
Sai kuma alama ta gaba ita ce yana yawan yabanka a gabanka kuma baya faɗa maka kuskurenka. To wanda yake ma haka alama ce ta ka kiyaye shi. Me yasa? Wanda yake yawan yabanka, yawanci mutum yana yabanka ne saboda ya ɗauke ma hankali daga tunanin wasu. Ba muna nufin dan mutum ya yabe ka ba kawai, a'a, amma mutum yana yawan yi ma yabo kuma baya gaya ma kuskurenka, baya iya yi ma nasiha ko wata ran ya ce abin da kai ba daidai ba ne ba, to wannan abu ne da ya kamata ka ji tsoronsa. Ta iya yiwuwa a bayan idonka baka san me zai ce ba. An fi son mutumin da yake yabanka a bayan idonka ya je ya gaya mutane abin alkhairi, amma a gabanka ba ma lalle ya ce ma komai ba, ko ya ma yaban kaɗan, in ka yi kuskure kuma ya gyara ma. To haka ake son mutum. Amma in dai yana zuwa ya ta ma yabanka, ya ta cewa ka fi kowa, kai ne gwani, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, ko da yaushe ana taka ana taka, to kaga ta iya yiwuwa ya je kuma gurin wasu mutanen su ya faɗa musu aibu. To yana da kyau idan mutum kuna tare da shi, ba wai iya yabansa za ka riƙa yi ba. Mun san mutane suna jin daɗin yabo, to amma ka gane kana gaya musu gaskiya shine za ka bayyana mutum mai gaskiya. Ko da suna jin haushi, daga baya za su gane. Ko da ba su gane ba, kai dai ka fita ba kasance cikin mutane waɗanda suke ba nagartattu ba. Kuma in ka samu mutane, ka riƙa faɗa musu alkhairi, sai da ya zamana cewa kan mutum ne kai mai rufe sirri. A mutum wane ya kuskure, to same shi ka gaya mai. Shi yasa a jikin wani gidan abinci aka rubuta: idan mun faranta maka rai, to ka gaya wa duniya, idan mun ɓata maka rai kuma ka gaya mana. Me yasa? Sai da duk wanda ya ɓata ai shi zai gyara wannan. In ya kuskure shi zai gyara, ba mutane ne za su mutane da zaka je kai ta gaya wane ya kuskure, wane ya kuskure, su za su gyara masa? Amma shi da ya kuskure in ka gaya mai, shi ne zai gyara. To kaga ana so ka kiyaye sirrin mutum, shi ka riƙa gaya mai, amma yabansa kuma alkhairinsa ka gaya mutane saboda su ɗauke shi a mutumin kirki, su san shi da alkhairinsa, su ji daɗin mu'amala da shi. Shi yasa Allah yake cewa wa man satara mu'minan satara Allahu auratahu. Duk wanda shi ma ya rufe asirin mu'mini, to shi ma Allah zai rufe asirinsa. To yana da kyau mutum ya zama wannan, amma ka riƙa yawan yaban mutum a gabansa, ka fi kowa, kai ne gwani, kai ne ƙwaro, kai ne kaza, kai ne kaza, ko kuma kaga jama'a suna irin kamar mutum mai wadata ya fito a riƙa Alhaji ala tsare, ala buɗa, ala dafa, ala yalwata, ala waye. Wani yana wuce ana kai wannan da kuke gani ɓarayin gwamnati ne. Ko muka ji ana cewa a ana da kuke gani anya ma kuɗin nan ko ta hanyar Allah da Annabi ya same shi, irin dai gulma da to mutum wani duk waɗanda za su ke ma canfa ɗin nan a gabanka ba lalle ba ne son ka suke yi ba. Gwara waɗanda suke ma ko da yaban kaɗan suke ma, amma suna iya gaya ma gaskiya. Ko waɗanda ma ba su ma damu da kai ba, ka ma san wannan daman ba su damu da ni ba. Amma jama'a su zo su yi ta ma wannan cappa, ana arerewa, ana waye, duk wannan ba shi ne abin da yake nuna ana yin ka ba. To kuma mutum mu ma mu gane a karan kanmu, domin mu rabu da yiwuwar yawan munafukai a kewayenmu, ya kamata mu riƙa kiyayewa. Mu daina jin haushin an gyara mana kuskure, mu riƙa karɓan masu gyara. Idan kuma gyaran da suke mana saboda ba su fahimce mu ba ne, mu yi musu bayani, amma mu daina jin haushi. Idan muna jin haushin masu gyara mana kuskure, muna ƙaunar masu yaban mu, mu ma kullum kullum ƙara ƙara cutar kanmu muke, kuma muna ƙara sa munafurci yana ƙara ci gaba da dawwama a cikin al'umma. Yana da kyau mu gane cewa ba daidai ba ne, ba daidai ba ne mu riƙa ƙarfafa munafurci. Mu ba wa mutane dama su zama masu gaskiya. In sun ji mun ɓata musu rai, su gaya mana. In sun ji mun yi kuskure a fahimtar su, su gaya mana. Za mu iya fahimtar cewa kuskuren muka yi ko saɓanin haka. In ya so ma ko ma menene, A sasanta, a yi magana da juna, a daidaita, mutum ya gane ina kuskurensa, ina inda ba kuskuren yake ba. To wannan kenan. Sai kuma alama ta gaba shine baya son yin tambaya kuma baya so a tambaye shi. To wannan alama ita ma tana ƙara nuna yiwuwar kasancewar mutum ba cikakken mutumin kirki ba, walau ɗan kwafa ne ko kuma munafiki. Idan mutum baya son tambaya kuma baya son a tambaye shi, so tari hakan yana nuna baya so ka ji ya cikinsa yake. Idan kana so ka sanya halin mutum yake, ka gwada mai abu biyun nan: ka masa tambayoyi akan kansa, ka ji irin amsoshin da zai baka, sannan kuma ka bashi dama kai ya ma tambayoyi akan kanka ko game da rayuwa. Kana iya gane menene muradin mutum, me tunanin da yake cikin ran mutum ta hanyar irin tambayoyin da yake yi. To kaga wanda yake yawan gun baya so ya tambaya ko an bashi dama yana a ai kawai shikenan, yawanci in ma ko dan kwafa ne bai gama cika na ba shi da tunanin kansa kaga kenan, ko kuma munafiki ne, baya so ya riƙa yawan yi ana jin cikinsa. Kuma in ana yawan tambayarsa zai iya subutar baki ya faɗi gaskiya. To sai da haka baya so a riƙa mai tambaya akan kansa, a ce menene kaza, me yasa kake kaza, ya kaza, ya kaza. Yawanci mutumin da ya yarda da kansa mutumin kirki ne, baya jin tsoro. Yanzu dan ni ka zo ka tambaye ni ka ce min menene kaza, me yasa kake kaza, zan yi farin ciki in amsa ma. Na ma fi son, ina matuƙar ƙaunar wanda yake tambaya ta fiye da kowa. In dai kana yawan tambaya ta me kaza, me yasa kake kaza, ya muka ga kaza, ina jin daɗi, ina jin cewa kana ƙara matsuwa kusa da ni ne, sai da zan ma bayani. In ma ka yanke shawara mara kyau a kaina, za ka fahimta. Amma yayin da jama'a suka ba da ko suke jin haushin a tambaye su, to kaga jama'a wani zai je yanke mummunan hukunci akan ka sakamakon ta alama da ya gani. To amma da ya tambaye ka, ka mai bayani, zai iya fahimtar yaya abin yake, ƙarshe ya fita daga wannan zargin. To yana da kyau ka ba mutane dama. Idan kuma wani abu, tunda kowa yana da sirrinsa, daman ba komai zaka tambayi mutum ya gaya ma ba. To ka gane gejin sirri. In ka tambayi wani abun, to kai kuma idan sirrinka ne mutum aka tambaye ka, kan kai ƙarya, ka ce a'a, wannan abun ka shigo hurumin da ba naka ba, ba shi, amma zan gaya ma, ko kuma ba yanzu ne lokacin sanin wannan sirri ba, ko kuma wannan sirri na ne da bai shafe ka ba. Amma wani abin in ya gaya maka faɗa. In kuma mutum ya kasance yana da yawan sirri, yawan sirri akan komai, shi ma alama ce ta cewa mai abin tsoro ne. Ba a san mutum mai yawan sirri, yawan sirri akan abubuwan da suka shafi kansa, ba akan abubuwan da suka shafi alaƙarsa da wasu ba. Dama alaƙarka da wasu akwai amana, akwai sirri, ka riƙa kiyaye musu sirrinsu. Amma a karan kanka komai aka tambaye ka ce sirri ne, komai sirri ne, to shi ma alama ce ta me abin tsoro ne. Wasu abubuwa ka gaya mutane, wani abin in ta tabbata sirri ne, ba lokacin bayyanarsa ba ne ba, ka nuna mutane abu ne hurumin da ya shafe ka kawai, shi kenan. In su ma suna da hankali ba su ci gaba da bin diddigi ba, in kuma sun ci gaba da yi, ƙyale su, wannan rashin hankalinsu ne ya janyo haka, amma kai ka fita naka. Yana da kyau mu riƙa ba mutane dama su riƙa tambaya mu, kuma mu ma mu riƙa tambaya. Sannan abin da na faɗa alama ce mai kyau da mutum zai saurin gane ya halin mutum yake, ya bashi wannan damammaki. Duk mutumin da ka haɗu da shi a lokuta na farko farko, ka bashi damammaki, ka tambaye shi me kaza, me yasa kake kaza, me ra'ayinka game da rayuwa, ya kake kallon rayuwa, me burinka. Daga haka zaka fahimci waye shi. Sannan ka bashi dama kai ma yi min tambayoyi. Daga irin tambayoyin da yake zaka gane me murade muraden ransa, me yafi so, me yafi fifita. Irin abubuwan da yake tambaya ka yana nuna ma irin abubuwan da yafi ba muhimmanci ne ya sani. To kaga irin abubuwan da yafi ba muhimmancin sani suna nuna yaya halayyarsa take. To ta nan ana sauƙin gane yaya hali da ɗabi'ar mutum yake, shin cikakken nagartacce ne ko baina baina ko kuma ma munafiki ne. To a nan za mu tsaya a wannan shiri insha Allahu, sai Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu ci gaba da bayani akan alamomin da mun kawo yanzu dai alamomi guda uku. In Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ci gaba akan alama ta huɗu. Allah ya sake sada mu da alkhairinsa, amin summa amin. Assalam.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.